Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yake tambayar me ke damun ki, me ke miki ciwo? Ƙasa ta da idonta, hawaye ya fara malalo mata, girgiza mata kai yayi ya ce, ki yi haƙuri, kun je asibiti? Girgiza mai kai ta yi alamun a'a. Okay, yanzu abin da nake so da ke, ki kwanta ki huta, zan je in yi magana da Anty Safina sai ta zo ta raka mu asibiti. Gyaɗa mai kai ta yi, ya gyara mata filon sannan ya fice. Tana jin alamun fitarsa ta tashi ta jingina da bango tana sakin wani murmushi, ko ba komai ta ci nasarar narkar da shi yau, kuma ta san dole in ya je gida yau ba shi da lissafin da ya wuce nata. Yana fita ya ga wani yaro ya aika shi gidan mai unguwa ya ce ya kira mai Anty Safina. Jim kaɗan ya dawo ya ce tana zuwa, ai bai rufe baki ba ta fito. A'a Akif, yi haƙuri don Allah, ashe na bar ka a nan. Wallahi hankalina ne a tashe, yanzu haka ina can ina jiran yara ne da na aika su samo min aron kuɗi in ɗauki Safiya in kai ta ko nan a sha shagarilla ne. Sosa kai ya ce, wai ni me ke damunta ne don Allah? Na shiga na ga tana jin jiki sosai, shine na ce bari in kira ki mu je asibiti. To bari in shiga in faɗa a gida. Ta juya ta nufi gida, jim kaɗan ta dawo ciki ta shiga ta taho da Safiya. Bayan sun fito a gaban mota take ƙoƙarin sa ta, ya ce a'a, ku shiga baya da ita don Allah ki riƙe ta. Haka ko aka yi, ta sa ta a owner's corner, ita kuma ta zauna a ɗaya side ɗin. Kai tsaye wani haɗaɗɗen asibitin kuɗi ya kai su. Ya shiga ciki, jim kaɗan ya dawo ya ce Anty Safina ta kawo motar su shiga ciki. Ɗakin ganin likita ya kai su ya fito don ba su sirri. Ta samu yi wa likita bayani da kyau. Likita ya dubi Anty Safina ya dubi Ummi sannan ya ce, wace ce mara lafiya a cikinku? Nuni ta mai da Ummi sannan ta ce ga ta nan. Ya ce okay, to me ke damunta? Mai gidan ya ce ba ta magana ko? Eh, Anty Safina ta amsa. Rage murya ta ta ce maganar gaskiya likita, ciwon kai ke damunta da damuwa. Sai dai na san zuwa kowane lokaci hawan jini da ciwon zuciya zai iya kama ta. Zaro ido likitan ya yi alamun yana son ƙarin bayani. Eh likita, ‘yarta ya ɗauke ya kai ta wani guri kuma ya ƙi faɗa mata ina ya kai ta. Ga shi ita kaɗai Allah ya azurta ta da ita. To kewar ‘yar ke sa ta kuka da damuwa har ta fara ciwon kai da jiri. Yanzu likita ka taimaki rayuwarta, ka ce mai hawan jini ke damunta, tunda na san ko auna ta aka yi damuwarta kenan. Amma in baka yarda ba za ka iya auna ta, in ba ta da shi yau ko gobe a kawo ta da shi. Saroro likitan ya yi yana kallon Ummi da ke ta zub da hawaye ba ƙaƙƙautawa. Likita, me na ce? Ta ya zan tabbatar da abin da kika faɗa? In ya shigo ka ce mai damuwa ke damunta ya haifar mata da hawan jini. Ka tambaye shi ko akwai abin da take so ba ta samu ba, ka ji me zai ce. ‘Yan rubuce-rubuce Dakta ya yi sannan ya danna wani abu, wata nurse ta shigo, cewa ya ta kira Akif. Jim kaɗan ya shigo, doctor ya mai bayanin damuwar Ummi kamar yadda suka buƙata. Tambayar shi ya yi ko akwai abin da ke damunta. Kallon ta ya ce tana kewan ‘yarta kuma insha Allahu daga yau ta gama. To a yi ƙoƙarin raba ta da damuwarta don gudun damuwa. Don Allah. Insha Allahu, mun gode doctor. Takardar maganin da ya rubuta mata ya miƙa mai, ya karɓa, suka yi sallama suka fice. Sai da suka je mota sannan ya dawo ya je pharmacy ya siyo magungunan ya fito ya ja su suka wuce gida. Suna zuwa Anty Safina ta kama ta suka shiga gida, fitowa ta yi ta ce don Allah ya shiga kafin ta samo mata wani abun da za ta ci. To anty, ni kam akwai abin da ya kawo ni ma. Kin ji kin ji. To ka shiga sai ku tattauna. Ka ga shi kenan hankalinsu zai kwanta gaba ɗaya. Na ji daɗi sosai da shawarar nan. Allah kuma ya biya ka da sakamako mai kyau. Amin amin. Bari in je in dawo, ta faɗa tana wucewa. Sallama ya yi ya shiga ya same ta kishingiɗe, ba ta cire hijab ɗin jikinta ba. Don haka ba ta wani damu ba. Ɗan jim ya yi bayan ya zauna sannan ya ce akwai alfarmar da na zo nema gurinki. Na san ba za ki san cewa matata kika ba wa ‘yarki Arifa ba. Zaro ido Ummi ta yi alamar mamaki kamar ba ta sani ba, yunƙurin tashi ta fara yi, shi kuma ya ɗora da cewa ban san dalilin ki na ba da ta ba, amma ba zan ɓoye miki ba. Muna matuƙar farin cikin samun ta a zuri'armu, kuma ina miki alƙawarin ba zan taɓa ba ta damar yankewar mahaifi ba.
Zan zamar mata uba irin uban da kowacce 'ya take alfaharin samu. Kuma yanzu muna so ki dawo can gidanmu da zama saboda kwata-kwata Arifa ta ƙi ta kwantar da hankalinta. Duk da tana ƙoƙarin ganin ta nuna mana cewa ba ta da damuwa. Hakan bai hana mu fahimtar ta ba. Ki taimake mu, ki dawo cikinmu da zama, ni kuma na yi alƙawarin ba ku kulawa da dukkan ƙarfina. Sannan zan yi ƙoƙarin ganin na kare darajarki a matsayinki na 'ya mace mai rauni. Ina fatan kin fahimce ni. Ɗaga kai ta yi da alamun ta fahimta, sai kuma ta nuna shi ta nuna ɗakin ta mai alamun za ta zauna a nan. A'a, kar ki min haka. Kin ba ni farin ciki kuma kina neman ƙwacewa. Girgiza kai ta yi ya ce, i mana, ta ya za mu samu farin ciki bayan ita ɗin ba ta cikin farin ciki? Ko so kike wani ciwo ya kama ta da ƙananun shekarunta? Girgiza kai take hawaye na sake ɓalle mata. Na san ke ma zamanki tare da ita shi ne kwanciyar hankalinki. Kuma idan kika ci gaba da zama ke kaɗai a gidan nan komai zai iya faruwa da ke. Duba da gidan nan ba wani security gare shi ba. Tsaf wani mara imanin zai iya hauro miki. Ko don ana ganin ba ki da gata sannan 'yar da ke tare da ke ma yanzu babu ita. Kin ga a ganin wasu wannan dama ce da za su iya cutar da ke, saboda haka umarni ne nake ba ki a matsayina na ɗan uwanki. Yana faɗin haka ya tashi ya ce ki same ni a ƙofar gida in kin sha maganin. Yana faɗin haka ya sa kai ya fice ƙofar gida. Tsalle Ummi ta yi ta ce Allah alhamdulillah Ubangiji na gode maka. Jin an buɗe ƙofa ya sa ta saurin komawa. Ganin Adda Safina ya sa ta sakin murmushi, abinci suka ci. Nan suka tattauna inda Adda Safina ta ba ta ƙwarin gwiwa. 'Yan muhimman abubuwan da ta ɗauka wanda ko kaɗan ba za su kawo mata matsala ba. Adda Safina ce ta ɗaukar mata 'yar jakar da ta haɗa kayanta, wanda yawanci tsarabar Makka ne da ta yi ma 'yan gidan. Akif kuwa Amma ya kira ya shaida mata ai ya zo ya tadda Ummin ba lafiya amma ya kai ta asibiti ma. Yanzu batun tahowar ne matsala saboda ta dage ba za ta bi shi ba. Amma ce ta ce ya lallaɓa ta, in ta ƙi ya haɗa su a waya ya taso. Ya taso da niyyar komawa gidan ya ga Adda Safina ta fito da jakarta. Karɓa ya ce sannu anty, mun gode fa. Mun sa ki aiki. A'a haba ba komai. Bari in fito da ita. Shiga mazaunin direba ya yi ya buɗe murfin gaban motar inda suna fitowa Adda Safina ta sa ta sannan ta koma ta ƙullo gidan. Ta dawo tana miƙa mata maƙullin, ƙin karɓa ta yi. Akif ya ce antina ba za mu je da ke ki ga gidan ba? A'a ba komai, ku je na zo wata rana, ni ma dama saboda ita nake zaune a nan unguwar. Amma da tuni na daɗe da tafiya, amma yau ba gobe ba. Insha Allahu zan tafi. To mun gode ƙwarai da karamcinki, ga wannan ki riƙe. Ya miƙa mata bandir ɗin 'yan dubu-dubu. A'a na gode, ka bar shi Allah. Gaskiya don ina jin nauyinki da na ce rainawa kika yi. Ai a tunanina ke ɗin kin fi ƙarfin wannan a guna, kawai dai na ba ki ne ki sha ruwa. Ko da yake ƙila ba ki ɗauke ni ƙani ba kamar yadda Hamma ya ce miki. Ganin zai ja zancen ta karɓa, ta yi godiya ta wuce tana mamakin alkhairi irin wannan bandir uku fa ya ba ta. Lallai Akif ya wuce da saninta, Allah Ubangiji ya daidaita masa rayuwarsa. Ummi ba ta yi wani mamakin kyautar tashi ba don ta san zai yi abin da ya fi haka, sai dai ta ɗan fara jin ba daɗi saboda gani take bai san ita ba ce. Gani yake me yanayi da ita ce amma ya saki baki ya yi magana haka. Ga kuma abin da ya faru ɗazun, kawai sai ta ji ɓacin rai. Yanzun da ba ita ɗin ba ce wata ce shi kenan saboda ya raɓe ta. Wani malohon baƙin ciki ne ya lulluɓe ta. Ganin jikinta da sauƙi haka nan ya ji yana sha'awar zuwa duba ayyukan makarantu da islamiyyu da yake yi da sunan yayan shi, wato sadaka. Sadakatul jariya da yake yi da sunansu kamar yadda addini ya koyar da mu. Baba Dabo ya kira bayan sun gaisa a mutunce yake tambayar shi aiki, ya ce ga shi ana kan yi. Nan ya shaida mai ai yana son ya ɗan lelleƙa aikin ne kafin ya je gida. Baba ya ce mai to ba laifi, suka yi sallama. Kai tsaye wata makaranta suka je mai haɗe da masallaci ƙato, wanda a saman makarantar aka rubuta da manyan baƙi Fidiyan wa Fadiya Quranic Foundation. Haƙuri ya bata kafin ya fita, yana fita ta saki wani irin kuka mai ɗauke da tsantsar farin cikin da ya ziyarci zuciyarta. Me za ta yi wa Akif ta fanshi fushinsa a gare ta?
Inda ta san yadda za ta faɗa mai abin da ya faru cikin lalama ba tare da kowa ya sani ba, da ta faɗa mai, sai dai ta san ba zai taɓa shiru ba. Kuma hakan daidai yake da ta rasa shi, wanda ba ta fatan hakan. Ganin ya taho ya sa ta saurin share hawayen fuskarta. Yana shigowa ya kalle ta ya yi saurin kau da kanshi, saboda wani maganaɗisu yake gani a idonta. Doka sitiyarin ya da ƙarfi, hakan ya sa ta juyo ta kalle shi. Hannun shi dafe da kallo don ji ta yi kamar hannunta ya doka. A haka ya lallaɓa ya duba sauran ayyukan da dai ya so a ce ya duba duka, sai dai ya ƙosa ya kai ta gida saboda zuciyar shi ta fara saka mai yana cin amanar Noor ɗin shi. Don haka ya juya akalar mota ya nufi gida da su kai tsaye. Arifa ce zaune tana nazarin rayuwa, yau kwana nawa rabon da ta sa mahaifiyarta a cikin idonta. Gaskiya ba ta kyauta wa ummanta ba da kanta ba. Ga shi sam ta rasa ta inda za ta ɓullo wa matsalar da ke tsakanin mahaifan nata. Tabbas ya kamata ta kamo zaren matsalar. Ta haka ne kaɗai za ta iya warware wannan ƙullin da ke naɗe cikin duhu. Amma abin tambayar shi ne ta ina za ta fara? Dafa ta aka yi ba ta juyo ba don ta san Abida ce ko Aniya. Numfasawa ta yi ta kalle su tana murmushi. Kun dawo? I, ke dai ba kin ƙi zuwa ba, cewar Abida. Murmushi ta kuma mata ta ce ai ke kika ce in zauna. To na ji sarkin tsari, tsara ni. Suka sa dariya duka. Ko da suka dawo gida ta je gun Amma, sam Amma ta hana ta zama a ɗakin, wai ta je ɗakin Aniya. Za ta neme ta, sanin cewa ƙila akwai wani dalili ya sa ta tafiya ɗakin Aniya. Nan ta iske ta da Mami suka yi ta hira tana biye musu, inda ƙarfin hirar labarin yarintarta take ba su ita da ‘'yan uwanta, suna ta dariya. Sun ƙaraso gidan ya tsinci kanshi da ɗaukar jakarta da kanshi, duk da wani ya zo karɓa ya ɗaga mai hannu ya yi gaba. Ya mata jagora zuwa cikin gidan, ko da suka iso falo ba kowa. Don haka kai tsaye ɗakin Amma ya nufa da ita, inda suka yi sallama ta ba su izinin shiga. Zaune suka samu Amma da Hisnul Muslim ɗinta a hannu tana dubawa. Rufewa ta yi fuskarta ɗauke da murmushi tana sannu da zuwa baƙin Magrib. Sai yanzu kuke tafe? Maza ƙaraso ki huta. Ya ce min ba kya jin daɗi. Ta faɗa tana ware mata hannu alamar ta zo gare ta. Murmushi ya yana ƙara jinjina halin karamci irin na ammansa. Ba ta taɓa ɗaukar duk wani abu nashi da wasa ba. Tana girmama lamarin shi, ji dai yadda ta tarbi mahaifiyar Arifa kamar 'yar cikinta. Sannu da gida Amma, na same ku lafiya? Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya jikin nata? Me aka ce yake damunta? Hawan jini likitan ya ce, amma ai ta warke tunda ta samu maganin ciwon ko? Ya ƙarasa da sigar tambaya, ga shi ya kafe ta da ido. Sunkuyar da kai tai tana wasa da zarazaran yatsunta, yayin da shi ma ya maida kallon nashi gun hannunta. Kamar wanda aka mintsina ya tashi. Amma, Amma, ina Inna take? Ya faɗa yana sosa ƙeya. Tana can ɗakin Aniya, na tura ta tunda ta dawo. Fita ya yi, don haka Amma ta ƙara jan Ummi ta rungume ta ce mata, ina miki barka da dawowa gidan mijinki, wanda nake roƙon Ubangiji ya sa ba za ki ƙara fita ba, sai dai ki fidda duk wani maƙiyinki. Allah ya zama gatanki, Ubangiji ya jagorance ki wurin ganin bayan maƙiyanki. A hankali Ummi ta amsa da amin amin Amma, na gode, Allah ya ƙara girma, ya ji ƙan magabata, amin. Akif kai tsaye ɗakin Nadiya ya tsaya a ƙofa ya yi ta rabka sallama kamar ba shi ba. Don sosai Nadiya ta yi mamakin jin shi yana sallama. Haka cikin sauri ta amsa don tabbatar da ko lafiya. Shigo, ta ba da izini. Ya shigo ta gaida shi tana sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Ta lura dai tun zuwan yarinyar nan Arifa da yawan abubuwan shi suka sauya zuwa asalin yadda yake lokacin yana rayuwa da masoyiyar shi. Tsintar muryar shi ta yana anty, ya dai wannan tunanin fa? Sunkuyar da kai ta ta gaida shi, nan ya kamo hannayen su Aniya. Ya ce za su yi wani game, so yana so ta ɗaure masa fuska ya tafi da su. Yana so ta ɗaure musu fuska ya tafi da su. Miƙa mata ƙyallaye ya yi masu kyau. Ai ko ta ɗaure musu fuska, ya riƙe hannunsu ya nufi ƙofa. Ya jagorance su suka nufi ɗakin Amma. Haka nan Arifa ta tsinci kanta cikin farin ciki wanda gaba ɗaya ta kasa ɓoye hakan. Ji take yi ko ma meye ita aka yi wa.
Yayin da Aniya ke ta tunanin to wane surprise Daddy zai ba su this time around. A haka suka iso ɗakin Amma, ya zaunar da su kan kujera, sannan ya kwance wa Aniya ido. Ya nuna mata Arifa, ya nuna mata Ummi da ke ta murmushi tun shigowarsu. Tun shigowarsu ɗakin, hannu ta ware alamun Aniya ta taho, duk da bata san ta ba ta ji tana ƙaunar ta. Don haka ta tafi ba musu, ta rungume ta, shafa kanta Ummi take, tana jin ƙaunar ɗiyar ƙanwar tata har cikin ranta. A daidai nan Akif ya kwance wa Arifa nata ɗaurin, a hankali take bin fuskar matar har zuwa sauran jikinta da kallo. Har ta sauke ido kan zara-zaran yatsun da ko a mafarki ba za ta taɓa manta na waye ba. Zoben da ke hannun matar ta kalla, ai da sauri ta sake ɗaga kai, tana ɗago kai suka haɗa ido da Ummi. Kai ta gyaɗa mata, bata ƙarasa tantance ita ce ko ba ita ba ce, ta kwasa da gudu ta kanta tana rungume ta. Ita ma ta rungume ta tana sauke ajiyar zuciya. Kallon inda Akif ke tsaye ta yi kafin ta raɗa mata "Habibti" a kunnenta. Wani daɗi na ratsa zukatan uwa da ‘yar, da ƙyar ta fusgo kalmar "Ummi", sai kuka. Amma abin ma dariya ya soma bata, ganin shashanci irin na Arifa, don sai ƙara ƙaimin kukan take. Kasa jure kukan nata ya yi don ya ga ita ma Ummin nata hawayen ke ɗiga a idonta. Bai san dalili ba, amma jin hawayenta yake kamar ɗigar dalma a zuciyar shi. Haka ya ƙaraso gabansu, ya jawo Arifa jikin shi, sannan ya sa hannu ya share hawayenta. Ya ce, "Kul na sake ganin hawayenki, Umminki ta dawo nan gidan da zama, saboda haka ba sauran kuka." Rungume shi ta yi ta sumbaci goshinsa, kasancewar yana tsugune daidai ita. Tashi ya yi ya kama hannun Aniya zai fita, sai ya ji kamar an riƙo ta. Juyawa ya yi ya ga Ummi ce ta riƙe ta. Yana juyawa ta sake ta, ganin hakan ya sa shi sakin ta, shi ma ya fita yana murmushi. So ya je da Aniya ya ba su space, amma ba komai. Wani sashen zuciyarsa ke tuhumar shi da me yake shirin aikatawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.